ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadu Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Alhizami Annawawi. Allah Madaukakin Sarki ya rahamshe shi. Wannan zai kasance darasinmu na 93 a yau 3 ga watan Jumada Thani, hijiran Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya zo ɗaya da 27 ga watan Disamba shekara 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam in saha, idan tarihi ya inganta. Kamar yadda muka sani, muna karatu ne a babin da ke magana kan haƙuri. A yau matashiyarmu shine hadithi na 37. Yau za mu karanta hadithai guda biyu, na 37 da 38 bi iznillah. Malam ya ce, wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairata radiyallahu anhu ma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. متفق عليه. والوصب المرض. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك، فقلت: يا رسول الله، إنك توعك وعكا شديدا. وقال: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: ذلك أن لك أجرين؟ قال: أجل، ذلك كذلك، ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته وحطت عنه ذنوبه كما تحط الشجرة ورقها. متفق عليه. حديثي na farko daga Abu Sa'idin al-Khudri da kuma Abu Huraira radiyallahu anhu, dukkaninsu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A ruwayar da ya zo, malam ya kawo su na wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairata, saboda annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a riwayan Alwalid bin Kathir, annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su biyu sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ya ce wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairata. Riwayar Alwalid bin Kathir, annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare ce ma yusibul muslima, babu musulmin da min nasabin, babu musulmin da wata damuwa ko wahala za ta shafa, wala wasabin, ko kuma rashin lafiya, wala hammin, ko kuma firgici da damuwa, abinda Bature yake ce ma anxiety, wala hazanin, da kuma baƙin ciki, wala adha, da kuma cuta, wala ghammin, da kuma baƙin ciki wanda ya shafi abin da yake na batini, kamar Cikin zuciyar mutum, wato mental distress haka, babu abin da zai shafi mutum musulmi. Annabi ya ware musulmi, ya ce ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta shaukatu, har ƙaya, yushakuha, wanda yake takawa, duk ƙayan da mutum ya taka a matsayinsa na musulmi, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa biha, sanadiyar wannan nasabin ko kuma wasabin ko kuma hammin ko kuma hazanin ko kuma adha ko kuma gammin ko kuma wannan ƙayan da mutum zai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, har sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa sanadiyar wannan abin da ya shafe shi, Allah zai kankare masa daga zunubansa. Hadithi na biyu, wannan za mu dawo mai sharhi, daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, shi kuma ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan za mu fahimci haka a sauran ruwayoyin da suka zo. Annabi yana rashin lafiya, ya je wajen Annabi, sai ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya. Wa huwa yu'aku, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato zazzaɓi, shine rashin lafiya kenan. Fa qultu, sai na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Ibn Mas'ud kenan, ya Rasulallahi. Kun ga wannan tarbiyar da ladabin da suke a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam na rashin kiran sunansa kai tsaye, ya Rasulallah. Kun fahimci wannan ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke ta yi kenan. Sai ce, ya ma'aikin Allah, innaka tu'aku wa'kan shadida, lallai kana zazzaɓi, matuƙar zazzaɓi. A wata ruwayar, wato Ibn Mas'ud ya taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gane, ya shafi jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji kamar a ce ka zo wajen mutum sai ka taba shi haka ka ji fever. To haka Ibn Mas'ud ya taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yake cewa lalle kana matuƙar zazzaɓi, yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ibn Mas'ud, ajal, bi ma'ana na'am, eh, haka yake, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, ina matuƙar zazzaɓi, ina matuƙar rashin lafiya. Annabin Allah kenan fa, matuƙar aka ce, wa'kan shadida aka ce. Annabi ya ce, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni fa ina irin zazzaɓin da nake yi kwatankwacin zazzaɓin da mutane biyu cikinku suke yi kenan. Ana yani ana ninka zazzaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam gida biyu. Kun gane? In ciwon kai kake ji, to ciwon kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fama da shi yafi naka. Kamar da Aisha radiyallahu anha take cewa, ma ra'aitu ahadan ashadda alaihi alwaja'u min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin mutumin da rashin lafiya yake ma tsanani da ciwon kai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba taba ganin wanda yake fama kamar irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi Aisha radiyallahu wata ruwaya ta zo tana wara asa kai kanta na ciwo, Annabi ya ce kanki na ciwo ko kuma kaina yana ciwo, sallallahu alaihi wasallam, bayan da ya dawo daga Jannatul Baqi. To kun gan a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da Ibn Mas'ud, ya yi masa ƙari ma cewa ai zazzaɓi da nake yi na mutane biyu ne cikinku. Ka yi tunani duk irin rashin lafiyar da za ka yi na zazzaɓi, na fever, to Annabi sallallahu alaihi wasallam double. Qultu, ku duba, hatta a halin rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hira da sahabbansa ne, yana ba su daman tambaya, yana ba su amsa, suna tambayarsa yana ba su amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai girman kai ba, far is he from that. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance wanda yake rowan ilimi ba. Duk wani abu in akwai fa'ida a cikin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa.
Kun gane? To kun ga a wannan halin da ake ciki, wani zai ce ka ina rashin lafiya, wannan kuma ya zo yana jana da surutu. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da al'umman nan alkhairai ne, a cikin wannan rashin lafiyan bai kosa Ibn Mas'ud ya tafi ba. Yana tambayan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma tsaya akan bashi amsa ba, yana masa ƙarin bayani akan abin da zai amfane shi, duk da halin rashin lafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai fa'ida a amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi. Sai Ibn Mas'ud sun fahimci haka, an suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa, sun fahimci ƙofar a buɗe, Annabi ya buɗe musu su ci gaba da tambaya har sai sun samu wannan ilimin da yake ciki. Qultu, sai na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud kenan, dhalika anna laka ajrayn, dhalika anna laka ajrayn, wannan ya kasance ne saboda kana da lada biyu akan wannan rashin lafiyar naka, kai lada biyu kake da shi, shi yasa tsananin rashin lafiyanka yake double na ɗaya daga cikinmu. Qal ajal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, haka abin yake. Dhalika kadhalik ma min muslimin. To kun ji ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam aida ya tsaya ko la yajuzu ta'khirul bayan ko an waqtil haja. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai shiru zai yi, ya ce e zalika kadhalik, ai ya wadatar da amsan da Ibn Mas'ud ya tambaye shi. Amma saboda akwai ilimi a cikin wannan abin da yake faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya sanar da shi. Kun ga in aka tambaye ka kai a matsayin mai karantarwa, wani lokaci ga tambayan da mutum ya yi maka, amma kai a matsayinka na mai karantarwa kana iya fahimta cewa a amsar da za ka bashi yana neman ƙari, saboda wannan ƙarin da za ka yi mai zai amfane shi game da wannan tambayar da ya yi. In ba haka ba, amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ya wadatar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, kun ga min kenan azza'ida, ma min muslimin, saboda ga na kira nan kenan, duk wani musulmi, duk wanda yake karɓan sunan musulunci. Ma min muslimin, kamar yadda zaka ji ma yalfidhu min qawlin, min ga kuma nakira qawlin, shi yasa wasu suka ce ya um duk wani magana da mutum zai yi, hatta rashin lafiyarka, in dai lafazi za ka yi ka jefa magana ya fito daga bakinka, to yana nan a rubuce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, yusibuhu adha, wadda wata cuta za ta shafe shi, shaukatun fama fauqaha, ko ƙaya, cutar taka ƙaya ya ji zafi, fama fauqaha, ko kuma abin da yake sama da ƙayar na zafi, ko ba haka ba ne? In ƙaya ka taka, ai zafin taka kusa ya ɗara zafin taka ƙaya, zafin taka wato garwashi mai zafi, ai ba za ka kwatanta shi da zafin taka ƙaya ba, ko ba haka ba ne? Zafin faɗiwa daga gini, ka faɗo kasa ka karye, ai ba ɗaya yake ba, ko ka faɗo daga kan doki, ai ba ɗaya yake ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da abin da yake na ƙasa ne, saboda me? Ku fahimci cewa in ma ka ambaci na ƙasan, to ina ma wanda yake sama da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa wato kurakuransa sanadiyar wannan ƙayar da ya taka ko wannan cutar da ta shafe shi. Wa huttat anhu dhunubuhu, kuma Allah madaukakin sarki wato zai ɗauke masa, ya shafe masa zunubinsa, kama ta huttu shajaratu waraqaha, za a kankaɓe masa zunubansa kamar yadda ice ke bishiya take kakkaɓo da me, da ganye. Wannan a iya bincike na, wa huttat anhu dhunubuhu, na duba asalin yanda hadithin ya zo a cikin Bukhari, yanda Imam Bukhari ya kawo su gabaki ɗaya, haka ma a cikin riwayar Muslim, wannan kalmar wa huttat anhu dhunubuhu baya ciki. Kun gane? Sai dai ƙila a wasu ruwayoyin daban, nan ya ce muttafaqun alaihi.
A lafazin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin riwayoyin da Abdullahi bin Mas'ud ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, da ya ce ajal, ma min muslimin yusibuhu adha illa hatta Allahu anhu khatayahu kama tahatu waraqu shajar. Kun gane wannan? Me ake kiran shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga kalmar ya bambanta da wancan kalmar da aka yi amfani da shi a nan. Kun fahimci wannan? Na'am. Malam, yanzu abu na farko kafin mu shiga shar'in da Sheikh Uthaymin ya yi shine mu gane ma'anonin mufradat ɗin tukunna. Yanzu yana da kyau mu fahimci me ake ce ma musiba tukunna, tunda ana magana ne akan musiba ta shafi mutum. To menene asalin kalmar musiba? Aslul musiba arramiya bisahami. Asalin abin da ake ce ma musiba, al-musiba, shine jifa da me? Da kibiya. Kun gane kibiya ko? Arrow. Shine jifa da arrow. Wannan idan kibiyar ta shafe ka, wannan ita ce musiba. Asalin shi kenan. Yani aslul musiba arramya bisahami, thumma istu'milat fi kulli nazila. Sai aka fara amfani da shi akan duk wata bala'in da ta faɗo mutum, sai a ce musiba. Amma asalin shine me? Asali shine jifa da kibiya, amma sai aka zo ana amfani da shi fi kulli nazila, akan duk wata bala'i da ta shafi mutum. Wa qala ar-Raghib, ar-Raghib yana cewa asaba, wato shafa kenan ko, shafa, musiba ta shafi mutum, yusta'mal fil khair wa shar, fil khair wa shar, ana amfani da shi game da abin da yake na alkhairi da kuma abin da yake na sharri. Kun gane asaba? Kamar yadda Allah Maɗaukaki Sarki ce in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun. Aha, a'a, ba shi ba ne. A'a, yafrahu in yamsaskum ne. Wa in tusibka, wancan kuma wa in tams yaqulu qad akhadna amrana min qabl. Wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wancan in tamsaskum ne, wancan game da sahabbai ko gabaki ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kagan nan Allah ya ce idan wata alkhairi ta shafe ka, kaga in tusibuka ko, idan wata alkhairi ta shafe ka, sai ya ɓata musu rai, sai su ji ba sa jin daɗin alkhairi ya zo maka. Amma idan kuma wata musiba, kaga yanzu nan sharri kenan ake nufi na biyun. Kun gane maganar? Wasu malaman suka ce al-isabatu fil khair makhudha min as-sawb wa huwa al-matar alladhi yanzilu bi qadri al-haja min ghairi darar. Wasu suka ce abin da ake ce ma al-isabatu, shafa ko, fil khair, game da alkhairi, ai an samo shi ne daga as-sawb, kuma as-sawb wa huwa al-matar, shi da ruwan sama, alladhi yanzilu bi qadri al-haja, wanda yake saukowa gwargwadon buƙata, wato baya saukowa ya ambaliya har mutane su rasa yadda za su kwana. Kun fahimci wannan? To kun gan ya ce kuma min ghairi darar. Wa fi shar, game da kuma isaba, in aka yi amfani da shi game da sharri, ya ce to makhudha min isabati saham. As-saham shine na kibiya kenan. In dai kibiya ta aka jefi mutum da kibiya, ai ciwo ne, ko ba haka ba ne? To wancan kenan shine. Imam al-Karmani yake cewa al-musibatu fil lugha, a yaren Larabawa, ma yanzilu bil insani mutlaqa. Imam al-Kirmani ya ce ma yanzilu bil insani mutlaqa, duk abin da ya shafi mutum, duk abin da ya faɗo ma mutum, to ana ce mar musiba. Wa fil urf, a kuma urufin mutane, a al'adan mutane, ma nazala bihi min makruhin khasa. Yanzu aka ce maka musiba ta shafi wani, to kaga yanzu nan a Urf ɗin mutane, duk wanda aka ce musiba ta shafe shi, kaga ana nufin abu ne wanda yake abin ƙi. Kun gane magana? Amma kun gan asalin maganganun kenan. To abin da ake nufi a nan shine wannan ɗin na musiba na almakruh, wanda mutum yake ƙi, shi ake nufi a wannan hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a nan. To a nan ma min nasabin aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ake ce ma nasab? Shine at-ta'ab, gajiya, ko ba haka ba ne? Shine Bahaushe zai ce, me ake kiran shi? Shine ake ce ma me ake kiran shi? Nasab shine kamar damuwa haka har ya gajiyar da mutum. Kun gane, mutum ya shiga cikin damuwa na yanayin rayuwa. Kuma wasab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine marad, rashin lafiya. Rashin lafiya, ciwon kai ne, ciwon kafa ne, bugewa kai, duk wani abu da ya shafi rashin lafiya. To duk wani irin rashin lafiyan da ya shafi mutum, kun gane? Abin da ake ce ma hammu da kuma me ake kiran shi, huznu, dukkansu huma min amradil batin, dukkansu rashin lafiya ne, amma ba wanda kake gani a jikin mutum ba. Kamar yanzu mutum duk na ciwo ne na ɓoye. Kamar me? Yanzu idan mutum yana cikin baƙin ciki, wani abu na damunsa a zuciyarsa, yana iya zama a nan, ba lallai ka gane ba, sai ka zata ma tunaninsa yake, amma baka san abin da yake ciki na tashin hankali ba. To ka gan duka irin waɗannan ababen da mumini musulmi yake fuskanta a rayuwarsa. Wala adha, wannan shi na me? Idan aka ce adha shine cuta ko? To in aka ambaci nasab, aka ambaci wasab, aka ambaci ham, aka ambaci huzn, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ambaci adha, to wannan a'ammu mimma taqaddam, ai dukkan su cuta ne, ko ba haka ba ne? To adha ɗin shine duk abin da ya game su gabaki ɗaya. Ko a kai wannan za mu iya cewa ambatan me? Zikrul khas qabla al'am. An ambaci daidaiku tukunna kafin a zo ambaci abin da ya game su gabaki ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanzu na an tufsidu fil ardi ba am ba ne, fasadi, wa tuqatti'u arhamakum. Yanzu nan me ake kiran shi, yanke zumunta ai yana cikin fasadi, corruption ne. To amma sai aka ambaci babbar tukunna wanda ya game komai, sai aka wannan kuma yakan faru saboda a nuna maka wannan muhimmancin wannan particular din da kuma munin shi idan wajen laifi ne. Idan kuma wajen aikin alkhairi ne, a nuna maka muhimmancin wannan. Wa zai ba mu game da sallah? Hafizu. To kun ga yanzu nan idan aka ambaci salloli ga baki ɗaya, hatta sallar da aka ce as-salatul wusta din ya shiga ciki, amma sai aka zo aka ware aka ambace shi. Kun fahimci wannan? Allah madaukakin sarki da ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yanzu dukkaninsu da Allah ya ce watannin gabaki ɗaya, ai Allah ne, inna iddata, kidayar watanni a wajen Allah 12 ne. Haka suke daga ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Allah ya ce a cikinsu akwai guda huɗu da suke mai watannin alfarma. Allah sai ya ce kada mu zalunci kawunanmu a ciki. Kaga yanzu nan mutum zaka ce akwai mafhumul mukhalafa ne a nan, cewa a sauran watannin babu laifin ka zalunci kanka a ciki? A'a, saboda huruminsu ya fi na sauran ketara wato alfarman waɗannan watannin Muharram, ko ba haka ba ne? Mu fara Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram da kuma Rajab na Banu Mudar. Gabaki ɗaya watannin nan guda huɗu saba ma Allah a cikin su, keta alfarmansu ya fi muni, amma wa illa dukkanin watanni haramun ne ka zalunci kanka wajen sabon Allah. Kun gane wannan bayanin? Namshi. To Kun ga nan wasu suka ce a huwa khasun adha ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Annabi yana nufin wani abu ne da shi. Me ya shi? Bima yalhaqu shakhs min ta'addi ghayrahu alaihi. Annabi yana nufin da ya ce adha shine ta'addancin da wani zai yi maka. Wasu malamai suka ce fassarar shi kenan a nan. Adha a nan ba wai yana game duka sauran ababen da aka ambato na cuta daga baya ba ne. A'a, wannan Annabi yana nufin cutan da wani zai, ta'addancin da wani zai maka, kamar wani ya zo ya mare ka, wani ya zo ya zalunce ka saboda ya ga ya fi karfinka. Ka ga duk wannan mutum ya yi haƙuri, wannan yana zama sanadiyan kankarewar zunubinsa. Amma mu yanzu nan fa a yi ta zage-zage da kai akan titi. Abinda jiya wani yake bugo min waya, sai nake da muke magana, sai nake ce mashi wato duk wani abu idan har yake cewa shi yasa ilimi yana da daɗi mutum ya san ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, saboda wallahi wani abu kana yin shi adatan, amma wallahi akwai hadithi da za ka san wannan hadithin, niyya kawai za ka canja sai ya zama maka kana da lada. Kun fahimci wannan? Yanzu ka je ka hau dokin ka saboda kana jin daɗin hawan doki, amma sai ka ɗauko a hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan doki an yarje maka, yana cikin wasannin da aka yarje maka, kuma saboda yana da alaka da wato jihadi fi sabilillah, ko ba haka ba ne? To yanzu neman izinin ka zo gidan mutum, ko kuma ka kwankwasa ƙofa sai aka ce wane ne, sai ka ce ni ne, ka ga baka ambaci sunanka ba, amma sai ka gane cewa a sunnace abin da sahabbai suke ta yi. Kun gane? Kamar akwai wani hadisi da nake so mu yi ishara zuwa gare shi, yana cikin Muslim, hadithin Abu Musa al-Ash'ari. Idan ka zo waje kai kwankwasa, sai ka nema izini tukunna, kar ka shiga gidan mutum sai ka nema izini. Idan kuma aka baka izini aka kwankwasa aka ce wane ne, kaka ce ni ne, faɗi sunarka, faɗi sunarka. Shi ma sunna ne. To kaga yanzu na haka kawai kana yi, kuma ka faɗi sunan da aka san ka da shi. An mutum ya san ka ne da Abu Muhammad, ba Abdulmujib ya san ka da shi ba, da ka kwankasa kakka ce Abdulmujib ne, ka ce Abu Muhammad ne, saboda sunan da ya san ka kenan. To an kai haka da niyyar al'umuru bi maqasidiha. Yanzu ka gan idan ka nufi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka samu ladanka. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wancan sabab ne, wannan natija. In sababin da yasa kai wancan abun koyi ne da sunna, natijar wa innama likulli imri'in ma nawa. Wadih? Kun fahimci abin da ake ce ma al'adha kenan. Wala gham, ghammi a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da shi, huwa aidan min amradil batin, shi ma yana daga cikin cututtukan ɓoye, internal, wato da za a ce maka me ake kiran shi, kagan mutum is grieving yanzu na grief ko sorrow, grief, ai duka internal abubuwa ne a cikin zuciyar mutum ne yake. Shine wa huwa ma yudayyiqu ala alqalb, shine abin da yake sanya zuciya ta samu kunci. Yanzu idan me ake kiran shi, zuciyanka akwai kunci a cikin zuciyarka, wani zai sani ne? Wani ba zai sani ba. To duk wani abu da zai sa zuciyar mutum ta fuskanci wannan irin halin na kunci, in dai musulmi ne shi, to Allah yana kankare masa zunubai. Kun gane? Allah yana kankare masa zunubai. Wasu suka ce fi hadhihi al-ashya ath-thalatha, alham wal huzn wal gham, suka ce annal ham, kuji, annal hamma yansha'a anil fikri fima yutawaqqa husulu mimma yuta'adha bihi. Abinda ake ce ma alhammu shine abin da yake zuwa daga cikin tunanin mutum na abin da kake anticipate, kake tunanin zai faru, bai faru ba ko. Shine Bature zai ce maka mai anxiety, bai faru ba ko. Kaga wani lokaci ka kasa bacci cikin dare, in aka tambaye ka mai ce, wallahi gobe ne akwai jarabawa, ban san yadda zan yi ba, akwai interview.
Gobe akwai tafiya da zan yi, ina tsoro. Gobe akwai abu kaza da zai faru. Gobe za mu tafi asibiti kuma ba ni da kuɗi. Gobe kaza, kana irin tunanin abin da bai faru ba ko. Kun gane maganar? To wannan kagan shi ake ce ma alham, na abin da kake gani za ka cutu da shi. Walgham kuma karbun ya haduthu lil qalb bisababi ma hasala. Kaga shi saɓani ne kenan, abin da ya riga ya faru, yanzu kuma kana cikin karb na wannan abin ya riga ya faru, yanzu kana cikin damuwa abin da ya riga ya same ka. Kun gane? Shi yasa Allah maɗaukaki sarki ya ce, ku duba a cikin Suratul Hadid, Allah ya ce: "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allah yasir, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum." Kaga likai la ta'sau ala ma fatakum. Kun ga yanzu na saboda kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya riga ya kubuce. To kagan karb ɗin kenan, ya haduthu lil qalbi sabab ma hasala, wal haznu ya haduthu li faqdi ma yashq ala al mar'i faqdu. Kamar yanzu nan abin da mutum ya rabu da shi yake ba zafi kamar rabuwa da ɗan uwa. Kagan wannan zai sa maka mai alhuznu, zai sa maka mai baƙin ciki. Kun gane? Baƙin ciki yanzu na abin da in ka rabu da shi kake jin zafin rabuwa da shi. Shi yasa shi kuma a cikin Suratul Fussilat Allah maɗaukaki sarki ce: "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu," sai ce: "Tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu, alla takhafu wala tahzanu." Saboda yanzu ai za su rabu da 'yan uwansu masoya. Kun ga alhuznu kenan, alla takhafu wala tahzanu. Kun gane wannan mufradat din yanzu nan, ma'anonin su? To kun gan me ake kiran shi, wasu suka ce alham wal gham bi ma'ana wahid, amma in aka ce ma'anansu ɗaya to mun yarda, amma idan aka jero su a waje ɗaya, Annabi baya tautology. An ka ce kai larabcinka ma'anarsu ɗaya, alhammu da alghammu ma'anarsu ɗaya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da ya jero su, ya ambace su ɗaya bayan ɗaya a kalima guda ɗaya, to sai mu ce maka yanzu nan idza jtama'a iftaraqa, sun haɗu to ma'anarsu kuma kowa ya ɗauki ma'anar shi kenan. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, shikenan sun zo an haɗu, saboda haka kowanne zai ci gashin kansa ne. Akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, sun haɗu ba, amma da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, da mu'mini da musulmi da musulmi da mu'mini da muhsini, dukkan su an cigar da su ciki. Kun fahimci wannan? Saboda haka mun tafi da waɗannan ma'anonin da kowanne daga cikinsu ya ba da. Wadih? Na'am, wannan shine namshi. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sai yake cewa fi hadithi Abi Sa'id wa Abi Hurairata wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhum ajma'in fiha dalilun ala anna al-insana yukaffar anhu bima yusibuhu min al-hammi wan nasabi wal ghammi wa ghairi dhalik. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sai ya ce a cikin hadithin ibn wato Abu Sa'id al-Khudri da hadithin Abu Huraira da hadithin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum ajma'in, Allah shi kare yadda akan su gabaki ɗaya, fiha ai a cikin wannan hadithin dalilun. Yanzu mun ji bayanin hadithin ba, mun ɗauko duka ababen da hadithan ke. To a cikin waɗannan hadithan guda biyu dalilun, akwai dalili ala annal insana, na cewa lallai mutum yukaffar anu bima yusibuhu min alham, ana kankare zunubin mutum na abin da yake shafansa na baƙin ciki da damuwa da rashin lafiya da kuma makamanciyar haka. Wa hadha min ni'matillahi subhanahu wa ta'ala, yabtali subhanahu wa ta'ala abdahu bil masa'ib wa takunu Takfiran lisayyi'atihi wa hatta lidhunubihi. Wannan ni'ima ne, falala ne daga Allah maɗaukakin sarki. Yabtali subhanahu wa ta'ala abdahu. Allah maɗaukakin sarki yana kawo, yana jarabtan bawansa da ibtila'i a rayuwarsa. Kun san can dama Allah ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Amshajin bi ma'ana akhlatin, a mixture of male and female discharge, ko ba haka ba ne? Sai Allah ya ce nabtalihi, saboda mu jarabce shi. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almaut wal hayata liyabluwakum, liyabluwakum, ko ba haka ba ne? Saboda jarabawa. To jar Allah ne fa yake kawo mana waɗannan jarabawoyin a rayuwarmu, amma duk da haka a cikin masa'ib ɗin nan, musibin da suke faruwa a rayuwarmu, Allah kuma ya sanya suna zama sanadiyar kankarewan kurakuranmu da kuma shafewar zunubanmu. Ku duba wannan ni'ima daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Mu ne muke saba ma Allah. Kullu bani Adam, kullu bani Adam wa khairu at-tawwabun. To yanzu mu ne ko da yaushe muna cikin saba ma Allah Maɗaukakin sarki, ko da yaushe. Amma kuma sai Allah ya sanya kai dai baka isa baka tashi da safe tun fitowar rana har faɗuwar rana, waɗannan ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato a hadithin ne yanzu na ce ɗaya bai same ka ba. Ƙarya kake wallahi, sai dai kai ba mutum ba ne. Shi yasa Sheikh Al-Uthaymin rahmatullah alaihi yake cewa wal insanu fi hadhihi dunya, mutum a wannan duniyar, la yumkin an yabqa masruran da'ima. Ka isa? Yace bai yiwuwa a ce mutum, it is not possible, la yumkin an yabqa, a ce mutum ya dawwama ya tsaya kawai masrura, yana cikin farin ciki a koda yaushe, da'ima a koda yaushe. Bal huwa yawmun yusar, a rana ka gan mutum yana cikin farin ciki, wa yawmun yahzan, ka gan shi kuma yana baƙin ciki. Kila ma da safe ka tashi kana kafi kowa ga hakora, kafin a yi sallan azahar an bugo maka waya ko wani text message kawai aka turo, ranka ya ɓaci. Ka fito masallaci, kamar da Malam Jafar yake faɗa, Allah jikan shi, ce a Najeriya wallahi masallaci ma ka zo sai an ɓata maka rai wajen ibada ma. To baka isa ba. To kun gan waɗannan ababen, ashe haƙuri ake kira. Kun gan babbar karatun da za mu ɗauka a wannan shine duk waɗannan ababen wani zai ɓata maka rai, me ake so ka yi shine ka yi haƙuri, saboda ba zai yiwu ba, tunda waɗannan ababen na masa'ib ɗin da aka yi magana ba lalle wanda ya shafi jikinka ba direct, wani a cikin zuciya ne kake jin kunci a cikin zuciyarka, wani bakar magana zai jefa maka. To ashe haƙuri wannan, wallahi kai haƙuri na bakin ciki da ka ji a ranka na baka da haƙƙi da ya sa ya maka haka, to zai zama maka sanadiyar kankarewar zunubi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da cewa me? Min nasabin wala wasabin wala hammin. Na kira ne, na kira ne. Wallahi wani ya zage ka, ya kalle ka, ya zage ka, baka yi mai laifin komai ba, ka ji zafi a ranka na bakar magana da ya gaya maka, ka yi haƙuri, yana cikin wannan za a kankare maka zunubi. Saboda na kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sheikh Uthaymin ya ci gaba da cewa wa yawmun ya'tihi shay wa yawmun la ya'tihi. A rana wani lokaci ka samu, wani lokaci ba ka samu komai ba. Ko kasuwanci ka fita, yau ka samu riba, gobe kuma ba ka samu riba ba. Yau ka fita abin da kake yi ka samu nasara, gobe ka fita ba nasara. Kai ne yau ka saba tuka mota, ba abin da ya same ka, gobe kuma ka fita ka yi accident. Haka rayuwa yake. Kun fahimci wannan maganar? Fa huwa musab bi masa'ib fi nafsihi. Ai mutum ana shafan shi da musibu a ransa.
Wa masa'ib fi badanihi, kuma ana shafansa da musibu a jikinsa shi ma. Wa masa'ib fi majtama'ihi, a cikin community. A cikin community, kai in bai shafe ka ba, sai ka gan gidan wani yana konewa, sai ka ga wani an mai rasuwa, sai ka ga wani ya rasa kaza, sai ka gan kaza. Ko bai a community din kuma sai gan barayi sun shigo, sai kuma a ce maka ma akwai insecurity a Northern Nigeria. Bai shafe mu ba gabaki ɗaya? Kaga a cikin community mu ne gabaki ɗaya. Kaga musiba ce ta shafe mu gabaki ɗaya. Kun gane? Wa masa'ib fi ahlihi, an bai shafe ka ba, iyalanka. Kai lafiyanka lau ma, to ɗanka ba shi da lafiya, ba ta shafe ka ba? Komai naka ma daidai yake tafiya, ga ɗan uwanka yana wahala. Za ka ji a ranka wani in ka gan shi a cikin wahala, kai fa kana cikin air condition, shi yana cikin wahala, yana rashin lafiya, kai kana da lafiya, amma sai ka ji lafiyan nan naka, duk da lafiyan da kake cikin, ka kalli dan uwanka da yake rashin lafiya, ko mahaifinka ko mahaifiyarka, sai ka ji wani abu na baƙin ciki a ranka ko kuma na damuwa a ranka. Kun gane? Nana Fatima radiyallahu anha, sanda ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rashin lafiyar rabuwa da duniya, ai da ta gan tsananin rashin lafiyar da mahaifinta yake ciki, hankalinta ya tashi. Ai ita lafiyan ta lau, amma ita hankalinta ya tashi, ta ga mahaifinta, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke consoling ɗinta: "Kar ki damu, daga yau babu wani abin ciwo ko wani baƙin ciki ko wani abin damuwa ko tsanani da zai samu mahaifinki kuma." Kun fahimci wannan? To kun gan bai yiwuwa kenan ko a rayuwarmu. To malam sai ya ce, wala tuhsa almasa'ib allati tusibu al-insan. Babu wanda ya isa ya ƙirga irin musibu da suke shafan mutum, babu wanda ya isa. Kamar inda baka isa ka shafa ka ƙirga alkhairai ba da Allah Maɗaukaki Sarki, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. To wannan shi ma idan muka fahimci magana, min dimni ni'ima kenan. Shi ma masa'ib ɗin su ma ai daga cikin ni'ima ne na Ubangiji, tunda suna kankare zunubanmu. Ashe ka gan baka isa ka ƙirga ni'imomin Ubangiji ba kenan, tunda hatta zunuban ma, hatta waɗannan masa'ib ɗin su ma suna kankare mana zunubai, to sun zama ni'ima gare mu daga wajen Ubangiji. To wa in ta'uddu ni'matallah, kaga hatta wannan ya shiga ciki kenan. Shi yasa baka isa ka kidaya ba. Kun fahimci wannan? Allati, malam sai ya ce, walakin almu'min, sai dai fa shi mu'mini, amruhu kulluhu khair, dukkanin al'amarinsa. Ba mun yi hadisi a baya ba? Hadithin wane ne? An Abi Yahya. An Abi Yahya, wane ne Abu Yahya? Suhaib bin Sinan ar-Rumi. Hadithinsa mun yi a baya ai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mu'min, abin mamaki. Wannan ta'ajjub ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana a nan shine na kasan wani abu zai baka mamaki na shahawa, na wato na jin daɗi, na mamaki. Kun gane? Kamar ka gan gwanin Qur'ani yana karantawa, ka ce, "Kai, abin shi da ban mamaki." Kun gane? To al'amarinsa kuma al'amarinsa gabaki ɗaya alkhairi ne gare shi. To shine malam ya sake ɗaukowa a nan, sai yake cewa in asabatuhu darra'a sabara fakana khairan lah. Ai idan cuta ta shafe shi sai ya yi haƙuri, wannan kuma haƙuri sai zama masa alkhairi. Kaga ashe duk inda mutum yake ba a so ya rabu da Allah. Kashi na farko, abu biyu ne, baka isa ka shiga na uku ba, na biyu ne. Bai yiwuwa ko dai ruwan zafi ko ruwan sanyi. In ka ce yana tsakiya ne, in between, to zafin ne dai shi ya samu galaba a kai, ko ba haka ba ne? Kamar yadda bai yiwuwa fariqun fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, babu gida na uku. Haka ma rayuwa, ko dai kana raye ko kuma kana mace, ko dai kana raye ko kuma kana mace, duk rashin lafiyanka har yau in baka mutu ba, kai dai rayayye ne. To haka al'amarin yake, ko dai Alkhairi ta shafe ka, ko kuma abin da kai a zahiri kake ganin sharri ne ta shafe ka. Me yasa muka ce a zahiri? Saboda abin nan da ya shafe ka da kake ganin sharri ne, in kai haƙuri ya zama maka alkhairi. Ka gan alkhairi ne. Shine aka yi ruwan sama sai ta zo ta kwashi gidansa, yana wayyo Allah, ya gan hadari ko. Falamma ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. To yanzu kaga mutumin da ya hango sai tana da wannan, ya ce kai, wannan fa hankalinsa a tashe, gidan shi gidan laka ne, ya ji labarin an yi ambaliyar ruwa a gari kaza, yanzu ga hadari ya haɗu a garin su, hankalinsa a tashe. Ka gan shi a wajensa yana ganin wannan ruwar ba alkhairi za ta kawo masa ba, saboda gidan shi na iya rushewa kuma ta rushe din. To amma shi a sanadiyar shi gidan shi da ya rushe ɗin nan, wani kuma yana nan da ruwan saman nan dabbobi da gonannaki da su kuma za su amfana. To kaga alkhairi ne ga jama'a da yawa kenan. Kaga ruwan saman nan ta fuskar an ka kalle shi alkhairi ne, saboda da shi mutane da yawa za su rayu, da shi mutane, dabbobi da shi za su rayu. Kai ne kake gani sharri ne gare ka, gidanka ya rushe, amma wallahi alkhairi ne ga al'umma gabaki ɗaya. Kai din ma idan kai haƙuri, kaga ya zama maka alkhairi. Kuma wani ma tun a duniya sai ya gan cewa rusan nan da ya samu alkhairi ne, tun da gidan laka ne, sai a zo a ce to duk gwamnati zai gina musu low cost, sai a zo a musu gidan siminti. Kaga ya zama masa alkhairi. Wani fa gidan shi ne zai ƙone, gidan shi da ƙone ɗin nan duk arzikin da ya cike ciki bai wuce miliyan 5 ba, amma saboda tausayin al'umma da tausayinsa da al'umma za su ji, sai ka ga an tattaro masa, wani ya kawo, mutum ɗaya ma sai ba shi miliyan 5. Sai ka ji wani yana ma ba don ba kyau ba, da ma da gidan shi ya ci gaba da konewa ko da yaushe. Kaga yanzu ne ya zama masa alkhairi ko? Daga nan fa ya me faru? Daga nan ya samu kuɗin da zai gina mashi gidan shi, sa'an nan kuma yana da ragowa da zai kasuwanci. Shi yasa musiba haƙuri, ko ba haka ba ne? Malam sai ya ce wa in asabatuhu sarra'u shakara fa kana khairallah. Idan kuma abin farin ciki ne ya same shi, sai kaga ya gode ma Allah. Me muke so mu fahimta anan? Muke so a fahimta anan, a each condition, tun da mun ce conditions guda biyu ne, Allah ya riga ya gaya mana ko ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa da Allah ya ce likai la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu. Kaga condition biyu ne, ko dai ka samu ko kuma ka rasa. To idan musiba ta shafe ka, ka rasa, to ka yi haƙuri, ka rabu da Allah. Idan alkhairi ta shafe ka, kada farin cikin nan naka ya sa ka bijire ma Allah, a'a, ka gode ma Allah. Kaga in the two conditions da aka yi mentioning, kana nan tare da Ubangijinka, imaninka intact. Fa'iza asabta, واضح؟ فإذا أصبت بالمصيبة فلا تظن أن هذا الهم الذي يأتيك أو هذا الألم الذي يأتيك ولو كان شوكة لا تظن أنه يذهب سدى. Sheikh Uthaymeen ya ce fa'iza asabta bil musiba, idan wata musiba ta shafe ka. Yanzu kun gane musiban da muke magana ko? Wancan dai almakruh. Idan musiba ta shafe ka, fala tadhunnu anna hadha alham, kada ka taɓa zaton cewa wannan baƙin cikin da damuwar, allazi ya'tika, wanda ya zo maka, aw hadha ya'tika aw hadha alam, ko kuma wannan zafin ciwon da ya shafe ka, allazi ya'tika walau kana shauka, ko da ƙaya ce ka taka, la tadhunnu, kada ka taɓa zaton cewa annahu yadhhab suda, zai tafi kawai sagaga. Kakka taɓa tunanin cewa zai tafi sagaga ba tare da an baka wani abu game da shi ba. A yahsabul insan ay yutraka suda. Kada mutane suna zaton cewa an bar su ne sagaga, babu yi babu bari. To kada ka taɓa tunani duk wani bakin cikin da yake da shafanka da wani da duk wata damuwa da take shafanka, kada ka taɓa tunanin cewa Allah bai san da ita ba, kuma ba za ta tafi ba. It will never go unnoticed in the court of Allah. It will never go unnoticed in the court of Allah. Bal satu'awwad anhu khairan minhu.
To za a yi maka musanya da abin da ya fi shi alkhairi, da abin da ya fi shi alkhairi. Mecece ta fi shi alkhairi? Satuhattu anka dhunub, yanzu za a shafe maka zunubanka. Bai fi alkhairi ba? Na'am. Kama tahuttu shajara waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaɓo ‘ya'yanta, wannan ganyenta. Wa idza zada al-insan ala dhalik, idan mutum ya yi ƙari a kan wannan, ma'ana mutum ya yi haƙuri, ya samu wato ya ƙara haƙuri ma akan wannan musibar ta safe shi, ala dhalika sabr al-ihtisab, ya ƙara kan wannan hakurin, ya ƙara abin da ake ce ma al-ihtisab. Ka san da yawa mutum yana haƙuri baya ihtisabi. Mutum yana haƙuri baya ihtisabi. Kada ku taɓa tunani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa hadisi ba mana. Da Annabi ya ce man qama ramadana imanan wahtisaba, ashe mutum yana iya tashi da imaninsa ya yi sallar, amma kaga an bai yi wannan kwaɗayin ba, to ba lalle ya samu gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ba zai samu ladan tahajjud ɗinsa da yake nan. Mutum musiba za ta shafe shi, zai yi haƙuri kawai, ba yanda ya iya, zai yi hakurinsa, amma kuma ladan da ake tanadarwa waɗanda musiba ta shafe su, idan bai ango wannan ladan ya nime ta ba, ba lalle ya same ta ba. Shi yasa Abu Huraira radiyallahu anhu, ƙarƙashin wancan hadithin Ibn Mas'ud, akwai wata ruwayar Abu Huraira da yake magana da ya ruwaito hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Allah zai ringa ashaddun nas bala'an, ko yana ji wannan hadithin ne har ya zo mutum ya haɗu da Allah madaukakin sarki ba shi da zunubi. Abu Huraira ya ce shi yasa shi ba abin da yake so kamar zazzaɓi. Ku ji fikihun Abu Huraira, zazzaɓi, rashin lafiya, fever. Kun san me yasa Abu Huraira ya ce haka? Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari. Ya ce me? Ya ce saboda zazzaɓi ne yake shiga duk wani gaba na jikin mutum. Duk inda jikinka yake in kana zazzaɓi, duk inda aka taba sai an ji zafi, duk inda kake kana jin shi. Ya ce yadda duk zazzaɓin yake shiga ko ina, haka ladan nan da kankarewa zunubin ko inan nan yake tafiya. Saboda haka ya fi zama gamammiya. Ka ji fikihun masu fikihu. Kun gane malam? Saboda yanayin lokaci, malam sai ya ce ihtisabul ajr, mutum ya yi kwaɗayin samun lada, yana kidayar samun lada game da wannan abin da ta shafe shi na musiba. Kana lahu ma'a hadha ajr, to yana da lada tare da wancan zunubin da kankare. Ka san cewa an ce za kankare maka zunubi, ba ce za baka lada ba. To an kana so a kankare maka zunubi kuma a baka lada, shine yanzu nan ka yi kwaɗayin, ka yi haƙuri, ka ƙara da haƙuri da kuma neman lada. Amma haka kawai ma ka taka kaya ba ka yi hakurin ba, kai dai musulmi ne, to za kankare maka zunubi. Kaga mushriki ya shiga uku kenan. Duk in mai zuwa inda boka da wani shehi da zuwa kabarin shehi baya cikin wannan hadisin wallahi. Duk mai cewa in ya suka yi mun kaza baya cikin wannan hadisin. Wanda bai haɗa kowa wajen bauta da Ubangiji, musulmin ƙwarai. To kagan yanzu nan ba mushriki ba misali. To kagan yanzu nan mujarradin kawai ka taka wani kaya, to za kankare maka zunubi matsayinka na musulmi kawai. Wannan kawai starter pack ne na musulmi, starter pack na musulmi. Kun gane? In ka sayi waya, an taba sayar da maka da waya da ba caja, sabuwar waya? To wannan ita ce cajin caja din da ya zo.
Suna sai da wayoyi ba caja.
Suna sai da wayoyi ba caja. To mu original, ka san komai fake na musulunci ne original. To kun gan yanzu nan starter pack din, kana musiba tana shafan ka, Allah zai kankare maka zunubi a matsayinka na musulmi. Amma in ka ƙara akan wannan, kai haƙuri kuma kai ihtisab, to za ka samu lada. Ka ga kankarewan zunubi ga lada. Kun fahimci wannan? Fal masa'ib takunu ala wajhai. Na ɗaya shine idza usiba al insan tadhakkara al ajr wahtasaba hadhihi al musiba ala Allah fayakunu fiha fa'idatani. Mutum idan musiba ta shafe shi, to ya tuna wannan ladar, sai ya nema ladan wajen Allah madaukakin sarki na wannan musiba ta shafe shi.
To wannan sai samu fa'ida guda biyu: takfiru dhunub, za a kankare masa zunubi, wa ziyadatul hasanat, kuma za a ƙara masa da mai lada. Na'am. Wa taratan yaghful an hadha fayadiqu sadruhu, sai mutum ya gafala, bai ma yin haƙuri, ballantana ya nemi lada. Kaga fayadiqu sadru, har kunci kirjinsa kenan ko, har kirjinsa yayi kunci. Wa yaghful an niyyatil ihtisab, sai ya gafala daga yin niyyar samun lada. Ashe innamal a'malu bin niyyat ne kenan. Saboda haka sai kayi niyyar samun ladan kenan. Wal ajr da me ake kiran shi, ya ce wal ajr ala Allah. Malam sai ya ce fa yakunu fi dhalika takfiru li sayyi'atihi. Wannan kawai sai akan kare masa zunubi, amma ba zai samu lada ba, saboda bai niyyar samun ladan ba. Idan therefore huwa rabihun, ba rabi'u ba fa na huɗu ba, daga riba ake magana nan. Rabihun, ya samu profit kenan, ya samu riba shi wannan mutumin. Rabihun ala kulli halin fi hadhihi al-masa'ib allati ta'tihi. Ta kowace fuska, duk mutumin da musiba ta shafe shi musulmi, to yana da rabo, ya samu rabo, ya samu rabo. Shine rabihun din kenan, ya samu rabo. Menene? Fa imma ayyarbaha ko takfiru sayyi'at wa hutta dhunub biduni an yahsula lahu ko ajrun li'annahu lam yanwi shay'an wa lam yasbir wa lam yahtasib al-ajr. Ko dai akan kare masa zunubi, amma ba zai samu lada ba, saboda bai niyyar samun lada ba. Kaga sai samu wannan. Wa imma ayyarbaha, ko kuma ya samu rabo guda biyu, kama taqaddam, kamar da bayani ya wuce. Walihada yanbaghi lil insan idha usiba walau bi shauka فليتذكر الاحتساب من الله على هذه المصيبة، وهذا من نعمة الله سبحانه وتعالى وجوده وكرمه، حيث يبتلي المؤمن ثم يثيبه على هذه البلوى أو يكفر عنه سيئاته. Ko wannan saboda haka wajibi ne ga mutum cewa idan wata musiba ta shafe shi, ko da kaya ya taka, to ya tuna da ladan da aka yi masa, zai samu idan ya yi haƙuri da wannan. Wannan ni'ima ne daga Allah madaukakin sarki. Kun gane cewa Allah yana jarabtan mu kuma ya ba mu lada akan waɗannan balwa ɗin. Balwa, kun ga kamar yadda a hadithin can da na so in kawo, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, Abu Musa al-Ash'ari ya zo masallaci Annabi, shi da kanshi ya tashi da safe, sai ya ce kawo yau kawai hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tun da safe har dare, ba abin da zan yi sai dai hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tashi ya tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi alwala daga gidansa, sai ya tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kaiwa ya tambaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce Annabi ya fita. Sai aka nuna mashi ga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi. Shi Abu Musa al-Ash'ari sai ya tashi, sai ya bi sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi can bi'ir ko Arisin, bi'irun Arisin, wata rijiya da ake ce ma Arisin, a can kusa da me, kusa da Quba. Gona ce, bustan, yana da gate, an masa gate na wato palm trees aka. Ko da ya je, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki yana kama ruwa. Sai ya je, da Annabi ya gama kama ruwa, sai Annabi ya yi alwala ya zauna. Shi Abu Musa al-Ash'ari sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama, sai ya zama ya ce yau ni zan zama mai gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bawwab, ni zan zama bawwab na Annabi. Kun gan hers ɗin su kenan waje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Abu Musa al-Ash'ari sai ya tsaya a bakin gate, ya ce duk wanda zai zo ya ga Annabi, ni ne mai gadin Annabi. Yana zaune, sai ya je ana kwankwasa ƙofa za a buɗe. Sai ya ce Allah ya sa ma dan uwana ne, saboda ya bar dan uwansa a gida, so yana kwaɗayin dan uwansa. Kafin nan sai da Abubakar ya fara tukunna. Ya ce wane ne? Sai ya ce ni Abubakar ne, radiyallahu anhu. Kun gani, sai da ya ce wane ne kai, sai ya ce ni Abubakar ne, sai da ya faɗi sunansa. Sai ya ce to, ya ce tsaya nan. Abu Musa ya ce tsaya, ba za ka je wajen Annabi ba, je nemo izini tukunna. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya je wajen Annabi, sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Sayyiduna Abubakar fa a bakin ƙofa ya zo ganin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'zan lahu, ka bashi izini ya shigo, fa bashiru bil janna, kai mai bishara cewa shi dan aljanna ne. Sayyiduna Abubakar ya shiga. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama alola sai ya zauna, an gina rijiyar, sai ya zauna a inda aka gina rijiyar, sai ya zura kafafuwansa a cikin rijiyar yana dangale su haka.
Kun gane, kama a ce nan ne bakin rijiyar an gina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ya zira kafafuwansa, ya daga rigansa sama haka, ana ganin kafarsa, yana wasa da kafafuwansa, ya zira a ciki. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu da ya shigo bayan an bashi bushara da gidan aljanna, sai ya zo ya zauna a daman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna a daman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi ma yayi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shi ma ya zira kafafuwansa a ciki. Kun ji abokanai kenan. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Ga sunan sun zauna can, ana nan sai aka kwankwasa ƙofa. Malam, kai haƙuri mu karasa wannan labarin mai daɗi. Sai aka kwankwasa ƙofa, sai ya ce, "Wane ne?" Abu Musa yana tambaya. Sai ya ce, "Ni Umar dan Khattab ne." Abu Musa yana kwaɗayin cewa ina ma dan wana ne, Allah ya sa dan wana ne, saboda wannan irin busharan da ya ja kai masa Sayyiduna Abubakar, ya san yau za a raba aljanna kenan. Sai ya ce, "Ina ma dan uwana ne." Ko da yake da ya tambaya wane ne, sai ya ce, "Ni Umar ne dan Khattab." Ya ce, "Tsaya, ba za ka shiga ba, bara je nemo izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam." Sai da ya shiga. Kun ga wannan tarbiya ne fa, wallahi malam, tarbiya ce. Ko wane ne mutum ya zo gidan wani, in kai ne ya sa ka tsaya mashi, kakka ce buɗe ka shiga, sai ya baka oda ne dama. Ka ce, "Tsaya, bara in nema ce wani ya zo, in bari ya shigo." Saboda babu irin Sayyidina Abubakar, amma Abu Musa bai bari ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nemi izini. To sai ya tafi, sai ya ce Sayyidina Umar ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idhan lahu wa bashirhu bil janna." Ce ma Sayyidina Umar ya shigo, kuma kafin ya shigo ma ka ga mai dan aljanna ne. Malam, abinda za mu karanta na fikiwa nan, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari sun shigo ba ya gaya musu ma ba? Saboda duk abu da yake na bushara ana gaggauta gaya ma mutum. Shine abun Ka'ab bin Malik, shi ma hadithin da muka, duk abin da yake na farin ciki ba a wasting time, ana rige-rige ne wajen a gaya ma mutum. Da Annabi ya bari sun shigo ai, amma ga su gashi ƙofa fa za su shigo, ka buɗe ma mutum ƙofa ya shigo a gaya mai mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka gaya mashi kafin ya shigo cewa shi dan aljanna ne. Ko da aka gama, sai can gashi ana kwankwasa ƙofa, ya ce, "Ina ma dan uwana ne." Yana buɗe, yana cewa, "Wane ne?" Sai ce, "Uthman ne." Kun ga da Sayyidina Umar ya zo, sai ya zauna a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun agunsa, shi ma sai ya zira kafansa a ciki. Baka isa ba wallahi, sai Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Umar, wallahi baka isa ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga zaune, ya zura kafansa a cikin rijiya, yana dangale su, ya ɗaga rigarsa. Ga Sayyiduna Abubakar a daman shi, ga Sayyiduna Umar a hagunsa, su ma sun zura kafafuwansu. Ko da Sayyidina Uthman ya zo, Abu Musa ya ce, "Ba za ka shiga ba sai na nemi izini." Ko da ya je ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Uthman dan Affan ne yake kwankwasa ƙofa. Annabi ya ce, "I'zan lahu wa bashirhu bil janna ala balwa." Shi kadai aka yi ma ƙari. Ya ce ka ce mashi ya shigo kuma ka ba shi bushara cewa dan aljanna ne, amma sai ya wata musiba ta shafe shi tukunna, bayan wannan musiban ne zai shiga gidan aljanna. Yanka Sayyiduna Uthman aka yi da yanda ake yanka rago. Ku je ku karanta Uqbatu min at-Tarikh ko kuma Hiqba ko Huqba min at-Tarikh na Alhamis, ko yana tare har yanzu, yana duniya har yanzu nan kuna ganin shi. Duk wannan littafin yana da kyau sosai. Yanka Sayyidina Uthman aka yi, kwana 40 aka yi, aka zagaye gidan shi, aka yi laying siege, aka hana shi fitowa. Wallahi Sayyidina Uthman sai da ya kalli mutanen nan da suka zo, Saba'iyawa kenan, as-Saba'iyya ko kuma Saba'iyya ana kiransu da wannan sunan, as-Saba'iyya ko kuma Saba'iyya. N wane ne? Abdullahi bin Saba, Bayahude dan Yaman da ya zo ya ce ya musulunta, ya kawo matsala cikin addinin Allah. Wallahi da suka zagaye gidan Sayyidina Uthman kwana 40, sun hana shi fitowa su iya sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ja mutane sallah, sun hana shi kwana 40. Sayyidina Uthman kai ya kai matuƙar ruwa suka hana shi sha, yake tuna musu, ya ce, "Ruwan rijiyan nan fa da ke shayar da musulmai, kar ku manta ni na saye ta fa da kuɗi na." Amma Sayyidina Uthman wallahi sai da ya kai tsananin takura mashi da suka yi, ce, "Wallahi ba abin da ya sa kuke mun wannan abin da kuke, saboda kun ga ina da saukin hali, saboda ina da matuƙar haƙuri." Hilmi ba ilimi ba fa, ha'un. Ya ce saboda hilmi, saboda wallahi matuƙar haƙuri na ne yasa kuka yi mu haka. Dan Umar, Abdullahi bin Umar, ya ce wallahi sun musiba, sun cutar da Sayyidina Uthman, wanda billahi lazi, dan Umar ya ce da Sayyidina Umar ne babu ɗaya daga cikinsu da zai sake magana a duniya, amma sun samu Sayyidina Uthman ne. Dan Umar ya ce cutar da Uthman da aka yi ba karin ba ne, amma wallahi da Sayyidina Umar aka cutar aka, wallahi ba za su sake magana ba a duniya. Dan Umar yake faɗan wannan.
To kun gan Annabi ya riga ya bashi ala balwa, wata bala'in da za ta same ka, sai bayan wannan ne za ka shiga. Sai da suka zo daga ƙarshe, Sayyiduna Ali ya ɗauko 'ya'yansa Alhassan da Usaini, suna gadin gidan Sayyiduna Uthman, wanda ya isa ya zo. Haka suka ci galabansu, aka shigo, suka ɗauki wuka suka yanka Sayyiduna Uthman da kuke ji, yankan rago suka yi ma Sayyiduna Uthman. Daga nan suka fara samun 'yan Shi'a, suka yanka Sayyiduna Uthman. Jininsa na farko da zai faɗa yana karatun Kur'ani ne, kun san makarancin Kur'ani ne. Jininsa da ya fara fita daga jikinsa da suka yi mai yankan rago Sayyidina Uthman, ya faɗa daidai ayan Kur'ani, fasayakfikahumullah, tabbas Allah zai isar maka da su. A nan daidai, ko yanzu ka duba ka yi googling, za ka gan Kur'anin da jinin Sayyidina Uthman. Ta wannan shi ne, kun ga mutanen kirki kenan. Saboda haka kanka ga mutumin kirki wani abu ya same shi, ka zo ka ce to in bawan Allah ne, me yasa kaza ya same shi? Sayyidina Ali ma ba yanka shi suka yi ba? Sayyidina Umar ba caka mai wuka aka yi ba? To yanzu nan kakka zo ka ce to in bawan Allah ne, me yasa yake irin wannan tsananin rashin lafiya? Kakka zo ka yi wannan maganar. Allah yakan jarabci bayinsa saboda wani matsayi. Ashaddun nas bala'an, ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma al-amthal fal amthal. A wata ruwaya aka ce al'ulama was-salihun, annabawa sai malamai sai bayan Allah mutanen kirki. Saboda haka kaka ga mutum bawan Allah jaraba na ta faruwa a rayuwarsa ka ce ka shi dai ya san me ma Allah. To wasu sahabbai ma sun rasa idanuwansu kafin su bar duniya. Anas dan Malik, Ka'ab dan Malik, shi ma Anas dan Malik sun rasa idanuwansu kafin su bar duniya, sun makance. Sahabbai kuma yan aljanna. Saboda haka haƙuri ake yi. Wannan hadithin da muka karanta gabaki ɗaya akan haƙuri ne. Kun ga Sayyidina Uthman har suka yanka shi akan haƙuri ya bar duniya, har yana cewa saboda tsabar haƙuri na ne kuke iya mun haka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربتي. ليس الغريب غريب.